Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Abin da ya kamata mu sani, wanda shiri ne da ke zuwa mana daga wannan makaranta mai albarka mai suna Ihya'us Sunna Foundation, wacce take Magume a garin Zaria. Kuma shirin yana karɓan bakuncin malamai ne daga makarantar bisa wani maudu'i da shi shirin ya samar domin mu ji abin da ya kamata mu sani a ƙarƙashin rayuwa da addini baki ɗaya. A yau muna tare ne tare da malaminmu mai suna Sheikh Talib Aliyu. Ya Sheikh, a madadin 'yan uwa ɗalibai da masu saurare muna yin gaisuwa tare da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Sheikh, yana daga cikin al'adan shirin a duk lokacin da aka yi gabatarwa irin wannan ana bijiro da shi maudu'in shirin ne domin a fara tattaunawa a kan shi.
Na'am, na'am.
A yau muna ɗauke ne tare da wani maudu'i mai matuƙar muhimmanci wanda yake da alaƙa da mata ko kuma rayuwarsu a ɗaukaci.
Na'am.
Domin a wayar musu da kai bisa abubuwan da ke faruwa a tsakaninsu.
Na'am.
Wannan abu ba komai ba ne face rayuwar mace a lokacin jahiliyya da kuma irin tanadin da musulunci ya yi mata a rayuwarta baki ɗaya.
Na'am, na'am.
To ya Sheikh, zan fara ne tare da tambaya game da jahiliyya da kuma musulunci. Idan aka ce jahiliyya, menene ma'anar jahiliyya, sannan menene ma'anar musulunci?
To, bismillahir rahmanir rahim. Subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Alhamdulillah, muna wa 'yan uwa masu saurare barka da bijirowa cikin wannan shiri. Da farko, idan aka ce jahiliya a larabce, abinda ake nufi shine rayuwar mutane kafin zuwan musulunci.
Na'am.
Ma'anar wannan shine yadda mutane suka tsara wa kansu su rayu ba tare da shiryarwar Allah wanda shine mahalicci ba.
Na'am.
Don haka kenan rayuwa ce wadda bata gaza da rayuwa irin ta dabbobi ba, waɗanda ba a sa ran a ga daidai daga gare su. Ma'anar wannan shine duk wani wanda yake sama ya durmushe na ƙasan shi, shi kuma na ƙasa ya rayu a cikin ƙasƙanci da wulaƙanci. Haka rayuwar take. Don haka a babin kasuwanci haka abin yake, a babin auratayya haka abin yake, a babin yau da gobe na gudanarwa haka al'amarin yake, shugabanni da mabiya haka al'amarin yake. Kawai dai cutar da juna ake, haka rayuwar tasu take gudana.
Na'am.
Wannan ita ake ce ma jahiliya. To kuma shi wannan lafazi na jahiliya, ai kaga nisba ce jahiliya.
Na'am.
Asalinsa daga aljahalu ne. Shi ko aljahalu, kamar yadda babban malami Ibn Ashur ne yake faɗi a cikin littafinsa na At-Tahrir wa Tanwir, ya zo yana fassara abinda Allah madaukakin sarki ke faɗi, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula.
Na'am.
Sai ya ce abinda ake nufi shine rashin sani. To ku